الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. وصلى الله على خير خلقه سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبا القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطاهرين وأصحابه الأخيار. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. Channel da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa gami da faɗakarwa. A yau za mu kawo muku wata addu'a ce mai matuƙan tasiri, kuma tana cikin jerin addu'o'i mujarrabai, musamman idan abubuwa suka kulle ko kana neman mafita ko kana da wata buƙata muhimmiya ko kana cikin ƙunci ko basussuka suka maka yawa ko al'amuranka suka tsaya, samun ka ba a samu sosai. To wannan addu'a da za mu bayar yau tana da matuƙan tasiri, kuma za ta taimaka maka ka fita daga wannan ƙunci, al'amura su buɗe, ka samu buɗi na arziki. Amma kafin nan, idan waɗannan shirye-shiryen da muke gabatarwa irin shirye-shirye ne da kake so, to kar ka manta ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Wannan zai sa ka riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun tsaye. Wannan addu'a da za mu bayar tana daga cikin addu'o'i da ake samun saurin biyan buƙata, wata farijil kurub, kuma ana samun yayewan damuwa, wali taysiril umurul asir, amrul asir. Idan abu ya tsananta, idan ka karanta wannan addu'an za ka samu sauƙinsa. Kai, wa kulli shay'in sa'abun, duk wani abu, wa kulli shay'in sa'abun, duk wani abu mai wahala, idan ka riƙe wannan addu'a da za mu bayar, to zai sauƙaƙa gare ka, kuma za ka samu mafita, za ka samu biyan buƙata a kan wannan abin da yake ya ma wahala ko ya sanya ka cikin wani yanayi na damuwa ko na ƙunci. Yadda ake addu'an shine, da farko bayan mutum ya yi alwala, kamar yadda aka sani, in za ka yi addu'a ana son ka yi alwala, za ka kalli alƙibla, za ka yi istighfari, za ka yi salatin annabi. To bayan nan za ka ƙudurta niyya akan wannan buƙata da kake da shi. Shin bunƙasan kasuwancinka ne, wani matsayi kake nema, ko ci gaba a wajen aiki, ko a'a kana son ka samu wasu kuɗaɗe ne ko wani abu? To bayan ka sai ka yi niyyan wannan buƙatar taka, sai ka karanta Fatiha ƙafa ɗaya. Bayan ka yi da karatun Fatiha, sai ka karanta sunan Allah Ya Latifu ƙafa 129. Sai ka kuma karanta Fatiha ƙafa biyu, sai ka karanta Ya Latifu ƙafa 129. Sai ka yi Fatiha ƙafa uku, sai ka karanta Ya Latifu ƙafa 129. Sai ka yi Fatiha ƙafa huɗu, sai ka karanta Ya Latifu ƙafa 129. Sai ka yi ƙara yin Fatiha ƙafa biyar, ma'ana sau biyar, sai ka karanta Ya Latifu ƙafa 129. Sai ka yi Fatiha so shida, sai ka karanta Ya Latifu ƙafa 129. Sai ka yi karatun Fatiha so bakwai, sai ka karanta Ya Latifu ƙafa 129. Sai ka sake yin Fatiha ƙafa bakwai, sai ka karanta Ya Latifu ƙafa 129. Sai ka yi ƙafa takwas, Fatiha kenan, sai ka karanta Ya Latifu ƙafa 129. Sai ka yi Fatiha ƙafa 10, sai ka karanta Ya Latifu ƙafa 129. Me ke abin nufi a nan shine, idan ka karanta Fatiha ƙafa ɗaya, za ka yi Ya Latifu 129, sai ka zo na biyu, sai ka zo na uku, sai ka zo karanta huɗu, sai ka zo ka duk kowanne in kana yi kana ƙara ɗaya ɗaya, har wato za ka yi haka har so tara. Idan ba a gane ba, a sake sauraron yadda na tsaro bayanin a baya. Idan ka idar, sai ka ɗaga hannu ka roƙi Allah buƙatanka.
Arziki kake so, buɗi kake so, mafita kake nema, wani abu kake nema, sai ka faɗi wannan buƙata cikin tawadu'u da ƙanƙan da kai ga Allah da roƙo da fata da tawassuli ga Allah subhanahu wata'ala. To da izinin Allah za ka samu biyan wannan buƙata. Kuma malamai suka ce a ba so ɗaya kawai za ka yi ba shikenan, a'a, za ka yi ta maimaitawa ne. Shine kamar yadda nan malam ya kawo bayani, ya ce man aqama bi hadhihi tariqati fataha Allahu alaihi kulli magaluqat. Wanda ya tsayo akan wannan hanyar, kullum yana yin aikin nan kamar yadda muka yi magana, za a buɗe masa duk lamura da aka kulle, hanyoyi da suka toshe, abubuwa da suka tsaya, za a buɗe masa. Wa qadaita lahu kulli hajatin, za a biya masa dukkan wata buƙata tasa. Wa yassara Allahu lahu kulli asir, duk wani abu mai tsanani Allah zai sauƙaƙa masa. Taf'ala hadha tariqi fi muntasifil layl, ana son kai wannan aiki idan dare ya raba, wato in dare ya yi rabi. Wata kuna ala taharati, kuma ana son dole ka kasance da alwala. Insha Allah in kana yin wannan zaka samu gaggawan biyan buƙata. Wannan yana daga cikin addu'o'i da malamai ke koyar da mu na samun biyan buƙata, na samun fatahi na arziki, na samun al'amura na rayuwa ya zo ma da sauƙi. Fatanmu shine Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ta'ala ya yaye mana duk wani abin da zai dame mu, ya kare mu daga sharrukan kawukanmu da sharrin shaidan da sharrin mutum da aljani. Da wayannan kalmomi ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kun ji daɗi, ku danna mana like, sannan ku share din shi saboda wasu su ji su amfana.